A ganin ku, su waye suka fi biyan kuɗin haraji a Najeriya? A yayin da ake ta cece-kuce kan batun sake fasalin haraji a Najeriya, jaridar Business Day ta wallafa jerin wasu manyan masu biyan haraji a shekarar 2024. Kamfanin simintin Dangote shine na farko a jerin waɗanda suka fi biyan kuɗin haraji, inda kamfanin ya biya fiye da naira biliyan 120 a matsayin haraji a cikin watanni 9 na farkon wannan shekarar ta 2024. Wannan harajin da kamfanin simintin Dangote ya biya ya nuna ƙaruwar kashi 3% in aka kwatanta da harajin naira biliyan 124.5 da kamfanin ya biya a wata taran farkon shekarar 2023. Duk da asarar da kamfanin sadarwa na wayar salula MTN ya yi a wannan shekarar ta 2024, shi ne kamfani na biyu da ya fi biyan kuɗin haraji a shekarar, inda ya biya kusan naira biliyan 126.6. Kamfanin na MTN dai ya daɗe a sahun farko na kamfanin da suka fi biyan haraji. Duk da cewa dai adadin da MTN ɗin ya biya a shekarar baya ya ragu da kashi 31%. Wato dai daga naira biliyan 184.5 da kamfanin ya biya a wata taran farkon shekarar 2023. Wannan ya nuna ƙaruwar kashi 227% na kuɗin harajin da ya saba biya a duk shekara daga naira biliyan 31.3 da aka kashe a wata taran farkon shekarar 2023. A tsawon lokacin da ake bitar, bankin na UBA shine tilo a cikin bankuna da ya fi kowane banki biyan haraji. Kamfanin makamashi wato Seplat Energy ya biya haraji kusan naira biliyan 95.9 a cikin watanni taran farko na wannan shekarar ta 2024. Wannan ya nuna ƙaruwar kashi 169% kan yadda ya saba biya a duk shekara daga naira biliyan 35.7 cikin wata taran farkon shekarar 2023. Kamfanin GTCO mai mallakin bankin GT ya biya kusan naira biliyan 83.1 a matsayin haraji a wata taran farko na shekarar 2024, wanda ya nuna ƙaruwar kashi 1% na harajin da bankin ya saba biya duk shekara daga naira biliyan 82.7 a wata taran farkon shekarar 2023. A jimlance dai kamfanonin sun biya kuɗin harajin da ya kai naira biliyan 800. Wannan ya nuna ƙaruwar kashi 110 na harajin da ake biya duk shekara daga naira biliyan 381 da waɗannan kamfanonin suka biya a irin wannan lokacin a shekarar 2023. Hukumar harajin ta ce an fidda wannan jeri bisa la'akari da bayanan biyan kuɗin haraji da kamfanonin suka bayyana. Sannan hukumar ta ce yana da mahimmanci a lura cewa manyan kamfanoni masu biyan haraji kamar su kamfanin Access Holdings mai mallakin bankin Access da kamfanin Airtel ba a haɗa su a jerin waɗannan kamfanoni da suka fi biyan kuɗin haraji ba saboda rashin samun cikakken bayanan biyan harajinsu na wannan shekarar. Ta wane fanni kuke ganin ya kamata a sarrafa waɗannan kuɗaɗe da aka tara? Ku ba wa gwamnatin Najeriya shawara.
DW Hausa.